Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ka yi jawabi a gaban Allah, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah. Yanzu ranar da aka karɓo wannan mutum 142 ɗin nan, akwai matar da tana goye da ɗanta jama'a, sun yi tafiyar ya kai kusan kilomita 9 kafin su iso inda za a karɓe su. Tana goye da ɗan, wallahi bata san ɗan ya mutu ba sanda aka iso jikin mota. Bata san ɗan ya mutu ba. Ina da bidiyon yanzu akan wayata. Baka san komai game da wannan matsalar ba, amma ka iya buɗar baki kai surutu. Har da malamai, abin kunya. Akwai wanda yana tsakanin Sokoto da Zamfara, kullum sai yayi tatatu akan wannan matsalar, yana ta tunzura mutane. Maimakon ka rarrashi mutane a yi ƙoƙarin yadda za a samu maslaha, kana ƙara tunzura bayan Allah. Baka san komai ba. Wallahi matan nan bata san ɗan ya mutu ba san da ta iso jikin mota. Ta ji ɗan yayi nauyi da yawa, ta sako shi kawai ta ga kan yayi galau haka. Saboda tsabar bala'i da wahala da tashin hankali.